Sunanka da kuma dalilin da ya sa kuka shirya wannan taro.
Masha Allah, sunana Umar Abdullahi, ni ne a State Coordinator, Agricultural Graduate Association of Nigeria, kuma project ɗin nan ni ne coordinator. Babban dalilin da ya sa muka shirya wannan taro shine mu wayar da kan lead farmers, wanda mu muna kiransu CBS. Ma'anan CBS shine Community Based Advisors. Mu wayar da kansu akan abin da ya shafi noman shinkafa na a zamanance, da kuma wannan wayar da kan da muke musu yanzu, muna fatan insha Allah su kuma za su koma su wayar da kan manomansu. Yanzu na yanzu muna da CBS dinmu da suke representing din Sabon Gari, Kudan da kuma Soba Local Government, insha Allah.
To, zuwa yanzu akwai wani nasara da kuka samu, musamman waɗanda kuka ba training a baya?
Alhamdulillah, mun samu nasarori sosai, musamman a kwanakin baya ko shekarun baya zan ce mun yi wannan project wanda yake mun yi piloting a Niger State, mun yi wasu a nan pilot phase a nan Kaduna. Mun samu manoman da aka ba su irin shinkafa, an shuka, an bi tsare-tsaren noma da muka gaya musu. Wasu sun samu karin buhu 7, wasu sun samu karin buhu 10, wasu ma har buhu 12 a tsarin noman shinkafa da aka yi. Kuma alhamdulillah, shinkafa ya fita da kyau, da kuma abun da mun ba su training ma har akan abun da ya shafi sarrafa shinkafa. Wa kuma matan da suka sarrafa shinkafa, an samu shinkafa wanda yake yanda ka gan shinkafan waje, babu a tsakuwa, ba datti, ba komai a ciki, shinkafa ne ya fita tas, alhamdulillah.
So let's go.
To, kamar da ina ne idan aka zaɓo su waɗannan waɗanda aka ba su wannan shi horon?
Wannan CBA project training ɗin nan, kamar yadda na faɗa, training ɗin nan, wannan shine kamar pilot phase na project ɗin da muke yi. Dan project ɗin nan haɗin gwiwa ne tsakanin organization din mu shine Agricultural Graduate Association of Nigeria, ko da na bayani. To, muna da haɗin gwiwa da AGRA. Ma'ana AGRA shine Alliance for a Green Revolution in Africa, wanda yake ana so a ci da duka Africa, kuma Nigeria na daga cikin kasan da za mu iya ci da duka Afirka. To, mutanen da aka zaba, an zabi mutane ne a nan, an zabi mutane a nan Kaduna State da kuma Niger State. Kaduna na ɗaukan kaso 30 cikin 100, Niger kuma yana ɗaukan kaso 70 cikin 100. Dalilin shine a Niger an fi noman shinkafa. Noman shinkafa ya fi yawa a Niger. Yawanci ma shinkafan kwari ake yi, na nan kuma na tudu ne. To, nan Kaduna State da inda muka zo aka yi selecting farko, yanzu muna yin shi ne a Soba, muna yi a nan Kudan, da kuma muna yi a Sabon Gari. A nan Kudan kuma mun zaɓi, akwai garuruwa kamar wannan garin da muke ciki yanzu, Garu, akwai wanda suke a Likoro, akwai wanda take a nan Hunkuyi. Kuma kan mu manta, project ɗin ba wai na maza kawai ba, har da mata. Mata ma sosai muna aiki da mata, because mun an gane cewa mene, mata na taimakawa na wajen technology adoption, musamman a wajen shinkafa, insha Allah.
Let's go to the